Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan program ɗinmu na Abincin Ki Kimarki. So yau dai mun kawo muku abinci na Larabawa ne, suna kiran shi hashwi. So shi dai abinci ne, ko in ce shinkafa ne da yake ƙunshe da dakakken nama a ciki, ko in ce niƙaƙƙen nama ko markaɗaɗɗen nama a ciki, da kuma abubuwa da ya danganci spices ɗinsu. Spices ɗinsu, in kun lura, duk wanda ya daɗe yana bibiyan program ɗin nan, in kun lura za ku ga ina yawan yin daka haɗa ni spices ɗin. So akasarin lokaci shine ki samu spices kamar misali su cumin, cardamom da me yake da suna green cardamom, cinnamon da kuma abubuwa dai da shike kowane abinci yana da irin nau'in spices ɗin da ake saka masa. So ni dai wadda zan yi amfani da shi yau, wadda ni na haɗa da kaina ne daga gida, kuma yana da alaƙa da suna su Larabawa da su dai 'yan ta wannan yankin Middle East ɗin. So sannan kuma abinci ne da yake da ɗan sauƙin yi kuma yana da daɗi. Na farko. Na biyu kuma shine mukan so mu kawo muku abubuwan da ya danganci shinkafa. In kun lura za ku ga ina yawan kawo muku abubuwa da ya ke da alaƙa da shinkafa. Ba don komai nake yin wannan ba, domin yana daga cikin abincin da muka fi amfani da shi a nan Najeriya. Shinkafa, shinkafa, tuwon shinkafa, sai shinkafan kanta, sai kuma me yake da suna, maybe a ce su alkama, su semo, su wannan, su doya, su waye, duka wa'innan abubuwan. Amma dai mun na fi so in saka hankali a kai domin shine ko da baƙi za ka yi, yana daga cikin abubuwan da aka fi sarrafawa sosai. Sannan ko da na zaman gidan ne, shi aka fi sarrafawa sosai. So ko da in baki mafi kuma akasarin lokaci abin da muka fi sarrafa shi da shi bai da yawa. So shi yasa nake so in kawo mana, nake yawan kawo mana abubuwan da ya danganci shi shinkafa, don ya ba mu daman sanin yadda za mu canja nau'ukan abinci a cikin gidajenmu. So shi dai abubuwan da muke buƙata a ciki shine akwai shinkafa, akwai dakakken nama, akwai albasa, akwai attarugu, attarugu optional ne, sai kuma shi garlic, muna da shi spices ɗinsu da muka yi, sai kuma muna da cardamom, muna da cinnamon, sai kuma wannan muna da dry fruits, wato busasshen kayan marmari. Mafi akasarin lokaci inibi ne. So busasshen inibi, in kuma akwai farinsa, akwai jansa, akwai baƙinsa. So in baki samu farinsa ba, za ki iya amfani da baƙin. Sai kuma wadda yake gefensa, za ki iya amfani da shi, wannan almond ne. So in baki da almond, za ki iya amfani da ko gyaɗa ko cashew, duk wadda kika samu a ciki za ki iya amfani da shi. So sai ɗanɗanon mu, sai gishiri, sai kuma black pepper, sai kuma ginger, sai man gyaɗan mu. So yana da, in kun lura, abu ne da kusan duka muke da shi. Shi inibin nan za ki iya samun shi a cikin shagunan masu sai da kayan cake. Sai shi kuma almond, za ki iya amfani da gyaɗa ko kuma cashew wadda muka fi amfani da shi. So banda wannan, za ku ga duka abubuwan da muke samu ne a nan sosai. So za mu soma yanzu. So kafin ya yi zafi, bari mu saka ruwan zafi. So kamar kullum nakan ce muku, in za ku soma saka, me yake da suna, a saka shi spices ɗin da kike so ki yi amfani da shi, za ki iya saka shi a cikin man gyaɗanki. Nakan fasa wata rana tsakiya domin ya bani daman samun ƙanshin ya shiga ciki. So wannan cinnamon ɗinmu, so man gyaɗan in ya soyu da shi zai ƙara masa ƙanshi a ciki.
Garlic da ginger optional ne. So kowane abinci da yanayin yadda ake haɗa masa kayan spices ɗin shi. So shinkafar mu mun wanke ta, zan saka ruwan zafi ne a ciki don ta samu ta ɗan ƙosa kafin mu zo yi. So instead of mu yi parboiling ɗinta, so a ta wannan optional ne. Sannan kun lura kalanta kusan naman ne zai bata kala gaskiya. So zan saka shi nama, amma bari in soma saka spices ɗin don in samu ya shiga cikin. So shi zai ba shi ƙanshi da ya kuma tabbatar da nasu. Amma in kina so za ki iya wani nau'i na daban. Ban san ko zan samu daman kawo mana shi ba. Za mu juya nama. So naman in kun lura yana da ɗan yawa na saka. Ni ina son wannan black pepper ɗinmu ne. Nakan so black pepper a cikin shinkafa sosai, a cikin nama, baƙin nama, wannan jan nama. So zan saka gishiri. In kika iya irin waɗannan girke-girke, abu ne mai sauƙi da in mai gida zai yi baƙi ko kuma haka kawai kina son ranar da kika ji kina da girki kuma Allah ya hore muku, za ki iya masa varieties na abinci sosai sosai, wato nau'uka na abinci sosai sosai. Nakan samu, akwai wani da ya taɓa tambaya na, yana neman mata wai wadda ta iya girki a matsayin matarsa ta biyu. So shi damuwarsa shine ina za a samu matar da ta iya abinci, domin shi yana da alaƙa da manyan mutane. So yana yawan yin baƙi manyan mutane gaskiya. So babban damuwarsa shine matarsa ta farko bata iya nau'in abinci sosai ba, kuma shi yana buƙatan nau'i na abinci da zai sa ya samu in yayi baƙi za ta fidda shi kunya.
Wannan ɗanɗanonmu ne. Su ba sa saka ɗanɗano, amma dai mu harcenmu da nasu ba iri ɗaya ba ne gaskiya. So in mijinki yana da alaƙa da manyan mutane, da mutane yawan baƙi, ko kuma ko da bai da baƙi, okay, kamar ɗazu yadda nake faɗa muku, nake ce muku, so shi damuwansa shine ya samu matar da ta iya sarrafa abinci, don yana yawan yin manyan baƙi mutane, yana da alaƙa da mutane manya. So kuma sukan zo sukan tarbi wa'annan baƙin, so yana so ya samu matar da za ta lura da wannan al'amuran. So kin ga shi yasa yake da matuƙar kyau, haka yake da matuƙar kyau mace ta iya sanin hanyoyin da za ta sarrafa abinci, domin wannan ne zai baki daman samun ki wuce, bari in ce ki yi tazara da 'yar uwarki ko kuma ki yi gaba da ita. So daga ganin yadda shinkafan yake, kun riga da kun san shinkafa ce da kusan kalan naman ne zai bata kala. So kuma ba ki buƙatan wani, me yake da suna, nama a gefe ko wani abu, don ta wadatar. So za mu saka ruwa, tunda akwai nama a ciki dama akwai na ruwan naman kenan zai ishe shi. So ko a gida ne ko ba miji baƙi zai yi ba, abu ne da akwai mazajen da na san da dama suna da wannan buƙatan wannan. Za su ce mu suna so matansu su koyi abinci, domin su mutane ne masu son in za a kawo musu abinci ba sa son a kawo musu ƙwaya ɗaya, sun fi so a kawo musu abubuwa daban-daban. Sun fi so su ga an tara musu abinci kashi-kashi, ko da ƙanana ne a cikin plate hakan nan, ya zamana dai abinci nau'i daban-daban ne, ba wai ƙwaya ɗaya ba kawai. Wata kuma za ka ji ko ku ji za ku da kanta za ta kira da Allah mijina ga abin da yake so, zan zo in koyi abinci. So kowa da irin tasa buƙatan. So shi yasa yake da matuƙar muhimmanci mace duk yi ta iya girki, duk yi ta iya girki shine kawai gaskiyan magana, tunda akwai dole a ci abinci, kuma mace ce mai dafawa ba miji ba. So za mu soya shi wannan ɗinmu. So za mu soya shi, me yake da suna, inibinmu da kuma kada wannan ɗinmu, almond ɗinmu. So in kina da soyayyen, in kina da gyaɗa kawai, ko da ɗanye ne kawai ki soya shi haka, ko kuma in ma soyayye ne kawai ki sake ratsa shi da wannan frying pan da man gyaɗa haka, amma ki ɓare jikin soyayyen, in kuma ɓararre ne ma kin ga shi kenan. So za mu soya shi zuwa ya ɗan yi brown haka. Da shi da me yake da suna, da shi wannan ɗin, shi shinkafan mu yana yi, shi kuma wannan za mu soya shi, da shike shi ɗanye ne wannan, so akwai buƙatan in soya shi haka. In baki saka hankali ba, kafin ki ankara za ki ga ya soma ƙonewa. So gaskiya ba abun da za ki yi nisa ki bari ba ne. So sharp sharp yake, daga ya soma brown dai shi gaskiya ya soma kenan, bai yi nan da nan kafin ki ankara zai yi ja. So in baki yi sa'a ba ma za ki ga ya soma ƙonewa.
So sai kin saka hankali gaskiya. So man gyaɗan yana nan still. So abin da za mu yi shine za mu saka shi inibinmu. So balance ne tsakanin gishiri, sugar da kuma nut. Tunda shi zaƙi ne, shi kuma shinkafanmu gishiri ne, shi kuma wannan nut ne. So balance ne tsakanin waɗannan abubuwa biyun. Shi yasa kuma in kun lura za ku ga suke yawan yin abinci da waɗannan abu biyu. Mafi yawanci in suka yi abinci za ku ga sun saka shi inibi da nut, domin shi nut na farko dai yana nut ne na, ban san me zan kira shi da Hausa ba, amma dai yana ƙara masa daɗi a cikin abinci sosai. Sannan kuma kasancewar mun soya shi, kana ci za ki ji shi yana is crunchy hakan nan. So ban san ƙara ake cewa ko ƙayayyau ne ko ya dai hakan nan. So za mu duba shinkafanmu, ruwan ya kusa ƙarewa. So kafin ya zuwa ya ƙare, in Allah ya yarda za mu dawo sai mu ci gaba insha Allahu. Bari mu ɗan je hutun mintuna kaɗan kafin nan insha Allahu. So assalamu alaikum warahmatullah.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tabbas akwai ilimi, akwai kuma ingantaccen ilimi. Ingantaccen ilimi shine abin da yake haskaka rayuwar ɗan adam. Ingantaccen ilimin da Sunna TV take yaɗawa don sanin gaskiyar addinin Musulunci da kuma yaɗa tarbiyya ga iyalai a lunguna da saƙuna a faɗin duniya ba tare da wani tallafi daga wata ƙungiya, hukuma ko gwamnati ba. Don haka muke kiran ɗaukacin al'ummar musulmi da su shigo wannan gagarumin aiki mai albarka don su saka jarinsu a kasuwancin da ba a faɗuwa kuma babu hasara a cikinsa. Mu tuna faɗin Allah cewar ɗaukar nauyi ta wajen ilmantarwa da karantarwa yana cikin manyan ayyuka wanda suke zamewa sadakatu jariya wanda zai amfane mu a duniyarmu da lahira. Domin yin tarayya a wannan aiki mai albarka, za ku iya saka tallafinku a wannan akawunt da kuke gani na Sunna TV, ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka.
0001081479, Sunna Global Media, Jaiz Bank, ko kuma 0006740998, Sunna Global Media, Stanbic IBTC Bank, ko a tuntuɓe mu a sunnatvnigeria@gmail.com.
Da fatan Allah ya karɓi wannan kyautatawa tamu, kuma Allah ya mana tagomashi da sakayya da gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. So shinkafanmu dai yana ta ya kusa yi, ko in ce yayi. So amma kafin nan bari mu ɗan gyara masa abubuwan da za mu yi mu ƙawatar da shi. So wannan barkono ne. So in baki da shi za ki iya bari. Ni ma da ƙyar na nemo shi. Just kawai in ƙara masa colour ne. Tunda in kun lura fari ne. So wannan tumatur ne.
Amma cherry tomato ne, so ba shi da tsami. Dama shi specifically an yi don ci ne. So ganyenmu ne wannan da muka wanke. So na so in masa yanka ƙanana ne. So in baki da wannan parsley ne, so za ki iya samun coriander ko ki samu, me yake da suna, ko lawashi, duk abin da dai ya sawwaƙa miki. So kamar koyaushe dama nakan ce muku, in za a yi, mutum zai yi abinci ya dage ya yi abin da zai ƙawatar da ido sosai. So shinkafanmu. So kamar ko da yaushe nakan ce muku, ƙanshin abu shi yake bashi, yake raba shi da abun da muke, yake raba shi da sauran kowane irin abinci. Abinci dai shinkafa ne da nama, duk wanda ya yi nashi zai iya bambanta, ya danganta da abun da kika yi amfani da shi wajen yin ƙanshi. So wannan dai shine shinkafanmu. Kun gan shi? So next shine za mu yi serving. A baki buƙatan shi cinnamon ɗin da yake ciki. In kina so su cardamom ɗin ma za ki iya fitarwa, amma in kina so za ki iya bari. Waƴansu ba sa son ƙanshinsa. Da ina tuna in muka je Saudi, in muka tauna shi, ba mu san ma me ba ne lokacin farko farko, tunda lokacin mutum bai ma soma wannan harkan girke-girke da abubuwa haka ba. In muka je muka ci abincinsu sai mu ka tauna wannan sai ka ji ƙamshi ya bule maka baki. So, kuma ɗan 'yan Najeriya kun san mu ba wannan muka saba ba. So sai muna ganin shi kaman wani, kana cin abincinsu kawai sai ka tauna wani abu mai ƙanshi a bakinka, duk sai ka ji ya bula maka baki da ƙanshi. Ashe cardamom ne. Duk ba mu sani ba lokacin. Ina ga 2004 lokacin. So bari muyi irin na gida. A juye shi duka ko? Yawwa to. So yanzu ya rage abin da za mu sassaka. So in kina so za ki iya dafa shi a ciki. Amma yana shan zafi zai sake kumbura.
Yana da sauƙin yin abincin gaskiya. So kasancewan haka suke barin shi da me yake da suna da wannan da me yake da suna hakan sa brown ɗin shi kawai. So amma gaskiya ni ina son kala a cikin abinci. So shi yasa zan saka ɗan abubuwan da zai bashi kala. Ban so in ga kawai abinci kaman bai da personality. Ganin shi ma haka kawai ya sa ni dariya da murmushi. So abun da ake so da abinci kenan. So ki imagining kin haɗawa mai gida abinci irin haka, ko kin kai masa da shi da baƙinsa, ko ya yi baƙi kin kai musu haka. Ga shi dai abu ne mai sauƙin da muka haɗa da muke da su a gida, kusan koyaushe za ka iya samun duk abin da yake nan. In ma kina so baki buƙatan saka spices ɗinki, spices ɗinsu kawai ki yi shi haka. Za ki iya dawo da shi namu na gida. In kuma kina so, akwai abin da ake kira fusion. Ki haɗa na wani ƙasa da wani ƙasa sai ya baki wani abu na daban. So wannan dai shine hashwi ɗinku ko hashwi ɗinmu. So shinkafa da dakakken nama. So da fatan za ku sake kasancewa da mu insha Allah wani sati da za mu kawo muku wani nau'i na abinci in Allah ya yarda. Na bar ku lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.